Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau Allah ya kawo mu Juma'a wanda ya daidai ga watan Oktoba, watan 25 ga wata, wanda ya daidai da 2419. A yau muna tafi muku da fa'idan da ganyen mangwaro yake da shi a jikin ɗan adam. Ganyen mangwaro yana warkar da cututtuka da dama. Ga wasu daga cikin cututtukan kamar haka. Maganin ciwon suga. Ganyen mangwaro na kunshe da sinadarin tannins da kuma antioxidants mai taimakawa matuƙa don warkar da ciwon suga. Idan dai likitoci sun baka tabbacin cewa kana da ciwon suga ko ya kasance ciwon na addabar ka, to ga maganin da zaka jaraba. Ƙasashen Turawa, musamman wanda suka ci gaba, da kuma ƙasar Indiya, sun kasance masu amfani da ganyen mangwaro don warkar da ciwon siga. Za a nemi ganyen mangwaro huɗu zuwa biyar, sai a ɗan saɓe haka ta yadda za a ji daɗin tafasa shi. Sai a sanya ruwa babban kofi a tafasa, a tace, sai a ajiye har zuwa da safe. Washe gari a sha kofi ɗaya madaidaici kamin a karya. Ganyen mangwaro na maganin hawan jini. A nan za a nemi ganyen mangwaro sabon toho, sai a saɓe a tafasa, a dinga shan rabin kofi da safe, rabi da yamma. Ganyen mangwaro na warkar da basir. Za a nemi ganyen mai ɗan yawa haka a shanya a cikin rana. Idan ya bushe, sai a dake, a dinga sanya cokali ɗaya a cikin ruwan ɗumi, rabin ƙaramin kofi, sai a tarfa zuma a sha a ciki. Ganyen mangwaro na maganin cututtukan baki kamar su ƙuraje ga harshe ko ƙuraje a cikin baki masu raɗaɗi ko zubar jini daga haƙora da makamantansu. Sai a tafasa ganyen a dinga sha safe da yamma. Haka zalika za a rinka sanya gishiri ɗan kaɗan haka a cikin ruwan a sanda aka tafasa su, sai a ɗan wanke baki da su aƙalla sau uku ga wuni. Ganyen mangwaro na maganin ƙunar wuta. Sai a nemi ganyen a shanya har sai ya bushe, a ƙone ya koma toka, sai a dinga marmasawa ga inda ƙunar take duk da yake akwai zafi. Ganyen mangwaro na maganin cututtukan ciki, inda ana shan ruwan ganyen wanda aka tafasa. Ganyen mangwaro na huce zafin jiki da rashin hutu ko natsuwa. Sai a tafasa ganyen mangwaro a sha, a yi wanka da shi. A yan uwa, muna kira zuwa gare ku da ku yi subscribing ɗinmu domin kawo muku fa'idoji, watan abubuwa masu amfani wanda suka shafi lafiya da kuma abin da ya shafi cikin gida Najeriya da kuma abin da ya shafi ilimi. Wannan channel mun buɗe shi ne domin kawo muku muhimman abubuwa. Za ku iya subscribing ɗinmu ta hanyar danna subscribing domin samun wadatattun bayanai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.